Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga nan mujallar Matashiya. A yau muna 25 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Disamban shekara ta 2020 miladiya. Ga kuma labaran bi da bi. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta tabbatar da sace dagacin garin Gamji da ke karamar hukumar Sabuwa mai suna Malam Falalu Galadima. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya ce tuni an tura jami'an tsaro domin ganin an ceto shi cikin ƙoshin lafiya. Wani mutum da ke garin Gamji ya nemi a sakaye sunansa ya ce 'yan bindigan sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 1:30 na dare, kuma mutane 13 suka sace kamar yadda ya bayyana. Antony Janar kuma ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami Sani ya bayyana cewa Majalisar Wakilan ƙasar nan ba su da hurumin gayyatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Malami ya bayyana haka ne gabanin ranar da aka tsara bayyanar shugaban a zauren majalisa don gabatarwa da 'yan majalisar bayani akan halin da tsaron ƙasa yake ciki. Sannan ya ƙara da cewa shugaban ƙasa ba kamar kowanne mutum ba ne, shi kaɗai doka ta bawa damar sanin komai a ciki har da abin da ya shafi tsaron ƙasa. Ministan ya ci gaba da cewa bai kamata shugaban ƙasar ya bayyana wa duniya bayanan sirrin kowa ya sani ba. Wakilai a Najeriya sun aike wa shugaban ƙasar takardar gayyata bayan kisan manoma sama da 40 da ƙungiyar Boko Haram ta yi a jihar Borno. Gwamnatin tarayya ta ɗage ganawar da ta yi niyyar yi da shugabannin ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU. Darakta a ma'aikatar ƙwadago Akpan Charles ne ya sanar da haka, inda ya ce za a sanar da ranar da za a yi ganawar a nan gaba. Tun da fari an shirya ganawar malaman da kuma gwamnatin tarayya a yau don kawo ƙarshen yajin aiki da malaman suke yi. Gwamnatin tarayya ta zargi malaman da ƙin mutunta yarjejeniyar da suka ƙulla a makon da ya gabata, tare da buƙatar dakatar da yajin aikin. A makon jiya, ministan ƙwadago da nagarta aiki Chris Ngige ya bayyana cewa malaman jami'ar sun amince su janye yajin aikin, lamarin da suka musanta daga baya. A wani labarin kuma, shugaban ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU Biodun Abayomi ya ce ba za su janye yajin aikin da suke yi ba a yanzu. Abayomi ya bayyana haka ne ta cikin shafinsa na Twitter, yana mai cewa har yanzu ba su cimma matsaya da gwamnatin tarayya ba. Kazalika ya ƙara da cewa za su janye yajin aikin ne kawai idan gwamnati ta yadda ta biya musu dukkan buƙatunsu. Watanni 9 kenan malaman jami'ar suka shafe suna yin yajin aiki sakamakon ƙin biya musu buƙatunsu daga ɓangaren gwamnati, ciki har da neman janye tsarin biyan albashi na bai ɗaya IPPIS. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook, Twitter, Instagram ko a dandalinmu na intanet wato matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, sai ku dakace mu.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. A nan ma gwamnatin tarayya ce ta rage kaso 50 cikin 100 na kuɗin siyan data a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ministan sadarwa da tattalin arziki Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana haka ta bakin hadiminsa Femi Adoliyi. Ya ce sun yi haka ne bisa bin umarnin da aka baiwa hukumar NCC na tabbatar da cewa an rage kuɗin siyan data. Farashin kuɗin data giga guda da yake akan ₦1,000 yanzu ya koma 487, kuma tsarin ya fara aiki tun cikin watan Nuwamba. A dukkan ranar 10 ga watan Disamba kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don yin bita akan mutunta ɗan adam. Ƙasashe daban-daban ne suka sanya hannu akan yarjejeniyar mutunta ɗan adam. Mutunta ɗan adam tare da bashi 'yanci na gudanar da rayuwa da wasu al'amuran da ba su ci karo da doka ba. Hakan ya ba da dama ga kowanne mutum ya yi rayuwa duk inda yake so, mutuƙar zai bi doka da oda. Idan muka yi kallo da gida Najeriya, batun rashin tsaro da ta'addanci babbar barazana ce ga ɗan adam. Akan hallaka mutane babu gaira ba dalili, kuma har yanzu a iya cewa batun ƙara gaba sanadin ci gaba da ganin sabbin ta'addanci da ake fama da shi. Ko yaya sanadin ci gaba da ake fama da shi. Baya ga haka akwai batun fyaɗe, cin zarafi 'ya'ya mata, matan aure, har ma da wasu mutane da ake samun su an killace su tsawon shekaru ba tare da ba su kyakkyawar kulawa ba. Masu bibiyar mu a shafin Facebook, Twitter da Instagram da WhatsApp sun bayyana mana yadda suka taɓa tsintar kansu wajen tauye musu haƙƙi. Tsawon shekaru sama da 70 aka saba ana gudanar da taron bitar akan mutunta 'yancin ɗan adam a duniya. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce har yanzu ana samun masu kamuwa da cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus. Cibiyar ta sanar da cewa a jiya ta samu mutane 474 da suka kamu da cutar a sassan Najeriya, kuma mutane 180 da suka kamu da cutar sun fito ne daga babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma cibiyar ta ce mutane 134 da cutar ta harba. Haka mutane 134 cutar ta harba a jihar Legas, sai kuma jihar Kebbi da mutane 45, yayin da jihar Adamawa mutane 26 cibiyar ta ce sun kamu da cutar. Jimilla cutar ta kama mutane 70,669 tun daga watan Maris bayan samun ɓullarta, sai kuma mutane 65,242 da suka warke, yayin da mutane 1,184 suka mutu sakamakon cutar, kamar yadda cibiyar ta wallafa a shafinta na Twitter. Daga ƙetare kuma, hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ta gudanar a ranar Litinin da ta gabata. Hukumar ta sanar da sunan shugaban ƙasar mai ci Nana Dankwa Akufo-Addo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kaso 51 na adadin ƙuri'un da aka kaɗa. Sai kuma babban abokin hamayyarsa Dramani Mahama da ya samu kaso 47 cikin ƙuri'u sama da miliyan 13 da aka kaɗa a zaɓen. Ƙungiyoyi da masu sa ido a zaɓen sun tabbatar da ingancin yadda aka gudanar da zaɓen da zai bawa shugaban ƙasar damar jan ragamar shugabanci har na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Ƙarshen labaran kenan. A madadin wanda ya taimaka wajen tattara labaran, Yahaya Balafage, Abubakar Murtala Ibrahim ne tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.